A wani lokacin kuna ta amfani da application, amma sai kuga talla ta yi yawa a cikinsa, sai kuga tallar ta takura muku. Muddin application ɗin kuna amfani da shi da data a buɗe, sai ya kasance kowane lokaci talla yana yawan shigo muku, sai ya hana ku jin daɗin amfani da wannan application. Idan irin haka yana fama da kai ko kana fama da irin wannan matsalan, to yau na zo muku da hanyar da za ku magance ta ta hanyar amfani da wani application wanda zai ba ku damar tsayar da kowace irin talla akan kowane irin application. Da haka yanzu mu je cikin bidiyon, amma kafin mu shiga ka fara bidiyon, idan baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma kada ka manta ka yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Don haka, kamar yadda aka saba, link ɗin wannan application yana ƙasan wannan bidiyo, description na wannan bidiyo. Da haka za ku shiga description ɗin bidiyon ne, da kun shiga za ku ga link ɗin application, sai ku danna, nan take zai kawo ku cikin wannan shafi da kuke gani. To a nan za ku ga wannan application, sai ku danna, sai ku yi ƙasa inda aka rubuta "download now", sai ku danna downloading. Nan take da kun danna downloading, application ɗin zai yi downloading akan wayarku. Bayan kun yi downloading ɗinsa, to sai kawai ku install ɗinsa, daga nan sai ku buɗe shi. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. Idan kuka buɗe shi da fari, zai iya kawo muku wani bayanai, sai ku danna amincewa. Bayan kun danna amincewa, daga nan application zai buɗe cikinsa kamar yadda kuke gani haka. Sunan application ɗin Blokada misali. To yanda za ku yi ku tsayar da kowane irin talla kan application shine, da kun shigo cikinsa kamar haka, kawai sai ku danna wannan alaman kenan, wannan wurin da kuke gani, za ku danna shi kamar haka. To da kun danna application ɗin, zai nuna muku shin kuna so ku tsayar da kowane irin talla. Misali kamar gashi nan dai duk za su yi bayani, sai kawai ku danna continue. To daga nan application ɗin zai kunna kansa, yayin da idan kuka duba sama za ku ga wata alama ta key daga nan ta fito. Sannan kuma daga nan zai na nuna muku abubuwan da yake tsayar da tallan. Misali, kun ga ya tsayar da wannan, ya tsayar da wannan, ya tsayar da wannan. Yanzu haka inda ace ina da application wanda yake nuna talla, in na shige shi ba zai nuna tallan ba. Da haka muddin kuna amfani da application da yake yawan nuna muku talla, to za ku yi amfani da wannan application ku kunna shi. Idan ku kunna, kawai sai ku yi minimize, sai ku bar shi, ku je ku ci gaba da amfani da wasu application ɗin. Za ku ga ba su na fito muku da tallan nan ba. Sai dai kuma wannan application na wasu ƙayyadaddun lokaci ne. Idan ka yi amfani da shi na tsawon lokaci, za ta iya yiwuwa ka ga ya tsaya da aiki. Da haka sai dai in ka yi upgrading ɗinsa ta hanyar danna wannan wurin, da ka danna su baka damar ka yi upgrading ɗinsa, ko kuma kai tsaye ka je Google ka nemo crack ɗinsa, wanda shi baya buƙatar ka yi upgrading ɗinsa. Amma da wannan application yana mugun taimakawa, musamman wajen tsayar da talla a cikin ire-iren application da suke kasancewa da talla. Kasancewar yawanci wasu application za ku ga akwai talla a cikinsu. To wannan application zai taimaka maka ka yi amfani da shi domin ka tsayar da talla a cikin wasu application. Da haka kada a manta, link ɗin application yana ƙasan wannan bidiyo, description na wannan bidiyo, sai a shiga domin a ɗauko wannan application a yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Na gode.